الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin ne, daren 21 ga watan Jumadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 23 ga watan 1 shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kaset na 781 daidai cikin jeragen karatuka da ake gabatarwa a wannan makaranta ta mai albarka cikin wani littafi na Imamu Bukhari, a cikin littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Ana jin mu da sauraron mu ne gan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina don cin manufofin da awarsa, da fatan Allah shi da nufi. In ba manta ba, muna nan a babin da Malam ya kulla mana a tun makon da ya gabata, babu barakatul ghazi fi mali hayya wa mayitan. To muna cikin mun gama karanta hadisin, ma kanta fa'idojinsa ne, a inda jiya muka kwana, inda muka ce yana daga cikin ɗabi'un salaf istiglalul fursa, wato cin albarkacin dama da suka samu ta yaɗa bayanai, inda kuma muka alakanta abin da zaman da muke ciki yanzu cewa bai kamata musulmi su wasa da sako-sako da harkar tara bayanai da yaɗa bayanai ba, musamman na abubuwan ya danganta da amfani da mutum yi da su ne kawai. Da haka muna fatan ƴan uwa musulmi su ɗauki izina, ya zama wannan harka da ake ta social media da media ya zama to mun dage muna cin gajiyar su wajen yaɗa addinin musulunci da kuma tunkuɗe ɓarna. Allah sa mu dace. To nan za mu ƙata shi ga fa'ida, wato inda muka kwana a jiya, inda malam cewa fihi jawazu tarabbus bi wafa'idaini idza lam takun tarikatu naqadan wa lam yakhtar sahibu daini illa naqad. Malam cewa fihi jawazu tarabbus bi wafa'idaini, wannan yana karantar da mu kuma halascin yin jinkiri wajen biyan bashi idza lam takun tarikatu naqadan, idan ya zama abin da aka bari nan ba cash ba ne, ba kuɗi ba ne. Walam yaktar sahibad daini, walam yaktar sahibud daini illa naqad, ya zama shi wanda ke bin bashin bai zaɓi wani haja ba, ya zaɓi sai dai a bashi kuɗi ne, to ya halarsa a jinkirta sai da sanda aka siyar sannan a bashi kuɗin nasa. Ina fatan fahimta. Kenan in ya da a biya shi da kadara, sai a je a kimanta ta kuɗinsa sai a bashi. Malam ya ce dai wa fihi jawazul wasiyati lil ahfadi. Hadisin ya kantar da mu halascin yin wasiya ga jikoki. Kana da arziki mai yawa, sai zama rasuwa ta zo maka, to ya halasta kai wa jikokinka wasiya. Idza kana man yahjibuhum min al-aba'i mawjudan, idan ya zama waɗanda za su sha makance su su iyayensu suna nan da rai, to ya halasta ai abin da mai ake ce da shi kai masu wasiya. Amma in jikokin ne fa babu iyayen kuma fa, ina fatan fahimta, ai la wasiyata liwarisin, ba a yin wasiya ga mai gado. Kun fahimci abin ko? Da haka in su jikokin ne magada, ba ka ƴaƴanka sun sarsu tuwa su gadan, sai ba za a masu wasiya ba. Amma zama ga hajaba, ma'ana ga aba'u suna nan, to far'u su ba su da zama ko zo su ce za su gado a wajen. Kuma wannan halascin yin wasiyar da ƴaƴanka, jikokinka na ɓangaren ƴaƴanka maza Da jikokinka na ɓangaren 'ya'yanka mata duk abin ɗaya ne. Kun fahimta? Ba kaman gado ba ne. Kun ga gado 'ya'yan 'ya'ya mata ba sa ci, sai dai 'ya'yan 'ya'ya maza. Kun fahimta? To amma wajen wasiya fa ala haddin sawa, duk daidai suke. To Allah samu dace. Wa fihi malai ce daga cikin fa'ida za mu samu a wannan hadisi wancan da muka gama, za mu gano inda shi Zubairu ya ba da wasiya ga wane, cewa a fidda 1/3 a duke shi, a kasa 1/3 gida uku a bawa, a ba 'ya'yan Abdullahi ɗan Zubairu ɗin. Allah samu dace. Wa fihi malai ce hawayo a cikin wannan hadisi dai annal istidanata la tukrahu liman kana qadiran alal wafa, cewa cin bashi ba a hana shi ba, shine istidana, cin bashi ba a hana shi ba, ba kyamace haka ba, liman kana qadiran alal wafa, ga mutumin da ya zan yana da ikon biyan bashin da ake bin sa. Idan ka san zaka iya bin kana da ikon ka biya bashi, ko kana da takadara ko kasuwanci mai ƙarfi ko aikin gwamnati mai albashi mai tsokar da zaka iya biyan bashi, to ba haram ba ne, ba makaruhi ba ne ka ci wannan bashi din. Kun fahimta? Saboda Zubairu ya tara kanshi bashi saboda ya san yana da halin da zai biya wannan bashi din. Malin cewa fihi jawazu shara'il warith min at-tarika. Hadisin yau ma har yau hadisi na kan ta mene halascin ɗaya cikin magada ya sai kayan gado din. Dama ana yin haka a raban gado. In an zo za a raba gado me ake yi? Akan ce ne to wani me ka zaɓa? Wani zaɓi mashin, wani zaɓi mota, wani zaɓi fili, wani ma kaya zai zaɓa, sai a yi ciniki. Kun fahimta? Sai a ware mashi a cikin nashi rabon gadon, ya halasta haka ɗin. To na za mu tsinci wani a wannan hadisin? Shine inda Munzir ibn Zubair, in ba ku manta ba, shi ma lokacin da fili huɗu da rabi suka ragu, shine mutum na farko ma da ya fara siyan mene? Ya fara siyan wannan abin nan ɗin, kaso ɗaya ɗin. Alhalin shi ma fa yana cikin magada ɗin. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Da haka ya halasta magaji ya siya wani abu daga cikin kayan inda da sauran gaba ɗaya. An fahimta? To akwai wani abu da ya kamata mutane su gane kuma a nan, shine kayan gado in an zo sai da su ba wakaci waƙa tashi ake yi masu ba. Sai a ɗibi ƙimar shi gaba ɗayanta, sai a zubar da ƙimar kayan gado ɗin gaba ɗaya. Saboda mene? Wai kayan mamaci ne, ba za a ba su ƙimar su ba. Kun fahimci wani abun ko? To gaskiya kuskure ne babba da ake yi a wajen rabon gado, ya kamata kuma masu rabon gado su gyara. Ba dai za a tsawwala tsada ba, to kuma ba za a sai da abun ƙasa da mene ba, ƙasa da ƙimarsa. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Sai cewa annal hibata la tumlaku illa bil qabdi. Sannan hadisi yana kantar da mu cewa in aka ba mutum kyauta ba ta zama mallakinsa sai in ya zama ya amsa tukuna. Na cewa na ga fegi can na baka wannan fegi din. Kun fahimta? To yaushe yake zama naka daga wannan magana koko sai in ka amsa tukuna? Misali nace na baka, sai ka ce ka na ko gode Alhaji, Allah shi albarka, kai Allah ji ga iyaye, salati 10 ga annabi. Ko ba haka ake ba? Yawwa, to shikenan ya zama naka kuwa? Asin ka ce illa bil qabdi. Al qabd kuma ya danganta ne da yadda abun yake. Idan qabdu ɗin nan al'amu wani abu ne manqul, abu ne ke iya tashi daga nan zuwa can wajen, kamar mene? Mota, kuɗi, riguna, wani abu ne kake ɗaukar su ka tafi da su. In mota ce na baka, kana buƙatar sai na baka ki, ka janye ta daga gidana, ka tafi, to kai qabdu kenan. Ko ban ci abun ko? Amma kaman fegi in aka baka shi kuma me alamar qabdu din shi kuma? Takarda kaɗai ta isa? Eh? Da shaidu sai kai wani aiki. Ina fatan fahimta. Yawwa, ka ɗan shi takardu sai ka je ka ɗan koda ɗan wani barazanar ɗan gini ko ba za ka iya ba dama. Ina fatan fahimta. Ka ɗan kewaye ko da ta ɗaki ka fara ba gama ba, to shikenan ka yi ƙabdu kenan. To kyauta tana zama taka ne sanda kai. Shi sa Nana Aisha Babanta ya bata fili gab da rasu, bai abin nan bata je ta riga ta hauzi ba. Kun fahimta? Yace to yanzu ga lokacin mutuwa, kin ga kyautar da baki ta tashi aiki kenan. Da haka kyautar da bata yi ba kenan. Da haka in aka baku abu, musamman Izalatu Bid'a ko ƙungiyoyin addini an baku abu, ku yi marmaza ku je ku fara wani aiki a ciki. Akwai wani waje da wani masallaci da na sani aka ba mu da daɗewa tun da ɗumi-ɗumin Izala. Da aka ba da sai zama ba mai hauzi ba, manyan ba su je sun hauzi ba. Masallacinmu ne gaba sai aka ba mu ƙarin kafan ƙafa 20. Kai Suleiman ka san masallacin, kaman ƙarin ƙafa 20. Kun fahimta? Ya bayar fa mutumin, Allah saka mai alheri, shi ya gina masallacin. Bayan gina sai ya ga masallacin yayi kaɗan, sai ya ce ya ƙara da nan wajen. Sai ya zama su kuma shugabanni ba je sun yi hauzi ba, da sai su je sai su tada gini a wajen, ya shigo namu kenan. Amma da shekaru suka yi zo yana so ya plaza a wajen, sai inkarin shi ya ba da wajen. Ka san shedan, a shedanu ya idukum faqara, duk arzikin da yake da shi, amma sai shedan yana mai kai wannan mana da muhimmanci. Ina fatan fahimta. Tare da Murtala ya ce ka ai shedan criminal ne, asalin criminal kenan mala. Wato shi ba zai daka wani abin arziki ba ne mala. Kafa 20 me za ta a cikin arzikin manyan attajiran birni? Ina fatan fahimci abun. So hauzi shine an baka abin da ke ɗaukuwa ka je ka amsa, abin da ke buƙatar ɗan wani aiki ka je ka yi, ya zama dai an yi wani alama da ke cewa naka ne wannan abun. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Za mu gano haka ne inda Hakimu ko kuma shi da Hakimu ibn Hizam ɗin da Abdullah ɗan Jafar, ai duka sun ba da nasu rabon ga su zuba ƴaƴan Abdullah ɗan Zubair ko suka cewa mun yafe namu. To ka kyauta ce aka yi, sai zan mene Abdullah ɗan Zubair ce shi bai amsa ba. Da daga faɗin mun ba da ya zama mallakin ka, da shi kenan ya zama mallakin su, da ba su biya wannan bashin ba. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Sai cewa anna zalika la yakhruju al-mala an mulkil awwali, hakan baya fidda dukiya daga mallakar na farko din. Li'anna ibn Ja'far, domin ibn Ja'far, Abdullah dan Ja'far, arada ala ibn Zubair an yuhallilahum min dainihi, ya bujiro da Abdullah dan Zubair cewa to shi zai halasta masa bashin sa alladhi kana ala Zubair, wanda ke bin Zubair. Famtana ibn Zubair, sai ibn Zubair ki ansa. Ina fatan fahimta. So wannan kuma yana kanta da wata mas'ala, shine cewa shin dole an baka kyauta ka amsa? Dole ne? Ba dole ba ne amsa kyauta. Ina fatan fahimta. To kuma sai dai ta iya dan haifar da wani dan kuskuren fahimta ko? To ya za a yi kenan? A baka, to sai ka duba kyautar. Kyautar nan in ya zama misali za ta kai da ƙasƙanci ko da wani abu, to wannan batatan ba ka ansa ba, saboda ba inda musulunci cika ɗauki ƙasƙanci. Ina fatan fahimta. A sai zama kyauta ce ta ƙauna kamar ta wani abin, ta wani abin, ta abin nan, sai zama kuma in baka amsa ba wanda ya bakan zai damu sosai, zai shiga cikin wani tunani daban-daban kala-kala. To abin min babu aula, saboda sassauta damuwa ga wannan sai ka anshi wannan kyauta ɗin. Amma idan ya baka ɗin sai ka fahimci ko da baka amsa ba zai fahimci izzatin nafsi ce, martaba kanka ke yi, ba zai fahimci wannan abun ba, sai ka ƙi amsa ɗin. Allah sa kun fahimci bambanci ɗin. Akwai kyauta za a baka saboda a siye ka ne, a siye bakinka, a siye ka, a sa kai magudi, kai kaza, kai kaza. Kamar wata kyauta da aka taɓa kawo Abubakar Gumi, wani babban malami ne a Najeriya nan babba, ya ci zalun wasu marayu a Kano. Ina fata an fahimta. Da ya ci zalunsu aka yi ta gumurzu har aka je fata sarkin Kano a lokacin, aka ba malamin gaskiya alhalin bai da ita. Ya aka yi labari kai wajen su Malam Aminu Kano, Malam Aminu Kano, uban gwagwarmaya kenan, sai ce a to yara kuna ta wahala kan ku je wajen shugaban alƙalan Najeriya mana Kaduna. Lokacin Abubakar Gumi shine shugaban alƙalai. Yara suka sauto suka zo Kaduna suka ga malam gashi gashi ga abin da ake ciki. Ka ƙara ta kai kankat kenan. Malam Abubakar ce to ku je zan zo in duba, zan zo har Kano in duba kes ɗin. Ina fatan fahimta. Shi wancan malami da ji labarin ƙara ta zo, kun fahimta ko? Kuma Gumi zai zo ya san kai, kuma in dai aka bari zo Kano ɗin akwai matsala fa.
Kawai sai shirya kaya, manyan riguna da kaza da kaza, ya shirya abubuwa da yawa na kyautuka. Kuma shi ma malamin Abubakar Gumi ne shi ma ɗin. Shi ne sai ya taso sai ya tafi Kano kawai, ya tafi Kaduna. Ya je samuwar Abubakar Gumi. Ha, mallam kaza kaza, ya sauka gidan Abubakar Gumi. Ya ɗauko wannan manyan riguna da kyautuka da mai ya kawo, mallam ya ji daɗi, ya ji daɗi. Ya kwanaki ya ce to mallam mai taho da kai? Ce a da na zo zumunci ne da abin nan da kaza da kaza. Ina fatan fahimta, wanda shine ka san da sanin na sani. Shi kuma ce ka san da sanin na bari. Wai kwarto ne, kwartan wanzami. Kun gane wanzami ne, wai sai ya gauna mai kwartanci a gidan shi. Ko shi bai sai ya sani barin nan sai kawai ya bashi aiki. Sai da ya sa aska a cikin hancin shi tukuna. Sai ya ce to ka san da sanin na sani fa. Igo ce to ka san da sanin na bari. Allah shi ke yi. Eh, to shi ma to shi ya sani, shi ma ya sani. Ina fatan fahimta. Ƙarshe me faru? Abubakar kuma sai da ya kama zai tafi kuma tunda ya ƙi present ɗin case ɗin, shi dai ya san abin da ke faruwa. Ce to dai a ƙarshe dai a wasu ƴan matsaloli suka faɗi, wasu yara ba su fahimci kaza da kaza ba, shi ne kaza kaza. Ce to zan zo Kano ɗin. Da zai tafi Abubakar Gumi sai je duba kayan na nashi za su kai nawa. Aka duba za su kai naira, kamar ka ce za su kai naira 100,000 haka. Shi kuma sai je nemo 100,000 da ƴan kai. Sai ce malam gashi wannan ai kuɗin mota. Eh, gashi wannan ai kuɗin. Ya ce a malam ba naka. Ya ce a ni ma ba haka ba ne. Ai ka san annabi ya ce in ai maka ma mutum shine wannan abin da ne maka. A malam wannan kyauta ce, ya ƙi, shi ma ya ƙi. Kaga an biya shi kayan shi kenan. Ina fatan fahimta. Ya ƙi, shi ma ƙi, kuma an biya shi kayan shi. Kun san Abubakar Gumi yana da most intelligent person da aka taɓa yi a Najeriya. Duk wannan haukar da ake yi, who is who da kake ji ko? Da CROOO wane da ake ba wannan, wani aka ba wani tsoho yana ta hawa katifa yana ta cewa an ba shi wani abin nan, duk su Gumi sun samu wannan kafin duniya ma ta faru. Kafin ma a ce kafin duniya, kafin ma kan mutane waye. Abubakar Gumi an ba shi wannan who is who tun 60s. Kuma turawan Yahudan duniya suka ba shi wannan abun. Who is who a duniya. Wato shi who is who wani title ne wato wanda ya kai ƙwalƙoluwa wajen basira da ƙwarewa da iyawa. Ina fatan fahimta. Kuma ba siye ba, ba fadance ba, kuma ya apply ba ne, su ne suka gani suka sa mashi. An ba shi wannan GCRO ne duka an ba shi wannan. Ga ko wanda aka ba shi shi ba zai je ba ma. Su je can sai abin nan. Ina fatan fahimta. Da haka Abubakar Gumi ya tashi tafi can garin Kano, aka je aka samu aka zauna. Ya me ya faru? Aka zo to tun daga zuwa, tun da aka bai ba da kyauta aka mai da ya san to akwai matsala. Da ya koma sai ya samu sarkin Kano, to ranka ya daɗe fa ta ɓaci. Abubakar Gumi kam zai zo garin nan, kuma ka san wallahi in ya zo ba maganar cuwa-cuwa. Ya za a yi? Aka kira yara dan Allah yanzu su kuɗin kayan su tukuna. Sai da suka zo Abubakar ce kun yarda da suka ce an aka ninninka masu, aka ba su wani da ko an ce an kwata. Ina fatan fahimta, Allah shi kyauta. To mahallin shahidi muke magana, wata kyautar za a baka ne da niyyar mene? A siye ka, a siye maganarka, a siye bakinka, a siye tunaninka. To a irin wannan halin baya halarsa ka anshi wannan kyauta din, saboda ka zama bawa kenan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Kuma ana irin haka, ku ustazai na so hankalinku ya dawo cikin jikinku. Haka za ka samu wani ya zo ya makale ta maka kyauta saboda ka zama bawansa. Sai abin da ya ce a masallacinku, sai abin da ya ce a ƙungiyar da kuka kafa a unguwarku ta da'awa, sai abin da ya ce kaza kaza, saboda ya sai muku fanka a masallaci, ya sai janareto, ya kai wannan umara, shi kenan kun zama nashi gaba ɗaya. Sai ku lura da wannan abubuwa ɗin. Mutum ba zai zo yin alkhairi ku ce ba za ku ansa ba, amma ku ku zama cikin basira. Idan kuka ga alkhairin shi yana da wata mataki zaki, sai ku ce a ba ku su ƙungiya tana da kuɗi. Kawai shi kenan. Jama'a, fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Albani ya taɓa zuwa malam, wanda daga cikin wanda aka ji shike ba mu labari, Malam Hama Adama, Allah ƙara mai lafiya, yake cewa da shi aka sai da aka ranci kuɗin mota aka je wajen wani gwamna, gwamna ya kowane ma lokacin. Aka tafi, Sai ga sai aka gama tattauna, sai mutum ne ya ɗauko kuɗi ₦500,000 in ba na manta bai ce to ga malam a sha mai. Malam ce a ba mu buƙatar wannan kuɗin. Amma Adam ya kalli malam, a sai da muka ci bashi fa muka sa mai, yanzu ga 500,000 kuma kana ba akai malam ki ansa wannan kuɗin. Ai an riga an fita protocol, wane ce ba a buƙatar wannan kuɗin. Amma da yana cizon yatsa, aka yi wannan abin haka. Ina fata fahimta. Kaga shi malam idan saƙon da ya je mai da wani saƙo ne kan wata matsala, kuma mutanen suna jaraba ka da abin duniya su gani da gaske ne ko ƙarya ne. Shi kuma ya fahimci idan aka yi mai wani ya an sana an sa shi a layin malamai ƴan uku kwabo kenan. Ina fatan fahimci wani abin. Shi sa bai amsa ba. Don haka dole ka zama basira a cikin harkar da'awa da kake, harkar al'amuran ka ne da kullum ma ka zama mai basira, ba da ka zama dolo a cikin rayuwa ba jama'a. Kun fahimta? Ba inda aka ce ka zama dolo, kamar da kanka wawa, kowa ya zama abin nan, a tattaka ka a mai abin nan, a amfani da ƙwaƙwalwarka da personality ɗinka da menene a je a yi wasu abubuwa daban. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah dai ya samu dace. To wannan shine. Wa fihi, a cikin da wannan hadisi akwai bayanu judi ibn Ja'far li samahati bi hadha al-mal al-azim. Akwai bayanin kyauta da take da shi Abdullah dan Ja'far saboda yafiyar da ya wannan dukiya mai yawa. Kun gane? Kuɗin da yafe ba kaɗan ba ne fa. Dama sun kan mai laƙabi da Baharul Kiram ko Baharul Karam. Shi Abdullah dan Ja'far mutum ne mai yawan alkhairi da kyauta. Kun fahimci wani abun ko? Kuma bai taɓa zama matsiyaci ba. Kai marowaci kai ta roka, rowa kuma ba ta tsara maka komai ba. Kai mai kyauta kai ta kyautarka. Ta Allah shata. Yace kai menene Allah, kai mai shirin yin rowa, Allah baka abin yin rowa. Yace mene? In kai rowa mu ji haushi. Ba kwa jin adabin Hausa ma kenan. La hawla wala quwwata illa billah. Yace kai kuma mai shirin yin alkhairi, Allah baka abin alkhairi, in kai alkhairi mu ji daɗi. Ina fatan fahimta. To shikenan, kai mai alheri kai, mai sharu kuma mai rowa kai ka je kai ta rowarka. Sai dai akwai bambancin an je lahira. A nan duniya ma akwai bambanci tsakaninku. Ya kamata ka sani. Kuma annabi ya ce kyauta ba ta rage dukiya da komai, ba ta naƙasa dukiya da komai. Kyauta da alkhairi hasali ma suna haɓaka dukiya ne. Maroci kuwa yana cire albarka arzikinsa ne. Shi sa sai ka ga wani gashi ya tara ya tara, amma babu asarin arziki tare da shi, babu albarka cikin rayuwar tasa. ‘Ya'yan shi ba albarka, matan shi ba albarka, asara akai akai tana bujiro masa, barazana tana fusko. Sai ga wancan shi kuma yana ta bayarwa ta bayarwa, amma kullum cikin kwanciyar hankali. Allah samu dace. Sai malam ce kuma wa anna man arada ala shaksin an yahabahu shay'an famtana, cewa kuma idan mutum ya bujiro da cewa zai ba wani abu sai wancan ya ƙi, annal wahiba la yu'addu raji'an fi hibati, to wanda ya ba da kyauta ba amsa ba, ya mai da kayan shi aljihu, ba za a ɗauke cikin waɗanda suke mene ba sun yi amai sun lashe. Don kusa an hana musunci amai ka lashe, shine ka ba da kyauta kuma ka koma ka amshe, sai dai idan ɗa da uyayen shi ne. Idan uba ya baka mota, in ya ga dama ya ce kai kawo motar na an fasa, ko ya ɗauka ya ba ƙaninka ko wanka ko sai da ta aice fa ne. Amma kai in ka ɗauka ka ba wani yaron ka mota, ba dama ka ce kai ɗan ba motan ba muka baka kai kana tawo a titi kana abin nan ba, ba dama kai wannan abin, saboda shi musulunci ya hana wannan abin. To idan ka ba mutum kyauta bai riga ya kabdi ba, sai ka an so kayan ka mai da kayan ka aljihu, zai ɗauki wancan sura? Shi ne malam ce wannan ba zai ɗauki wannan sura ɗin ba. Allah samu fahimta. Sai malam yake cewa wa amma imtina bin Zubair fa huwa mahmulun ala baqiyatil waratha wafaquhu ala zalika. Abin da yasa Ibrahim dan Zubair ya kima an san wannan kyautar da aka yi masa, sai a ɗauka cewa saboda sauran abokan magadan tare da shi sun yadda akan hukuncin da shi Abdullahi dan Zubair ne. Wa alima annar ghayr baligina yanfuduna zalika lahu zalika idza balagu. Kuma wanda ba su balaga ba, Abdullahi dan Zubair na ganin cewa ko da sun balagan ba za su yi musu haka ba, shi yasa ya ƙi amsa wannan kyauta, domin haƙƙin shi ne kuma haƙƙin su ne su ma. Wa jawab ibn Battal, Ibn Battal ya amsa da cewa bi anna hadha laysa min al-arm mahkum bihi inda tashahu.
Malai ke cewa kuma Ibn Battal ba da cewa irin wannan sura din, irin wannan al'amari baya daga cikin abin da ake hukunci da shi lokacin da aka samu husuma. Wa inna ma yu'maru bihi fi sharfin nufusi wa mahasin akhlaq. Kawai ana umarni da irin wannan ne a wajen wato daraja kai da kyawawan halaye. Wallazi yadhharu anna Ibn Zubayr tahammala bid-dayn kullahu ala zimatihi waltazama wafa'ahu wa radiyal baquna bidhalika. Abin da ke bayyana kawai ba wancan bayan ba ne gaba ɗaya, cewa Abdullah dan Zubair ya ɗauki nauyin biyan wannan bashi ne gaba ɗaya. An fahimta? Ya ɗauki nauyin biyan bashin, sannan sauran ƴan uwan kuma sun yarda da haka. Kallazi taqaddamat al-isharatu ilayhi qariban, kamar yadda ishara ta gabata nan kusa. Li'annahum law lam yardaw lam yufidhum tarka ba'd al-ashabi dainahum linaqas al-mawjud fi tilka al-hala al-wafa'i li zuhuri qillatihi wa adami kathrati ad-daini. Suka ce domin da a ce bai sai da wannan ba, wato barin abin da shi Abdullah dan Zubair bari din ba zai masa amfani ba, saboda kuɗin da aka bari a wancan hala din ai ba zai fa'idar da su ba, don kuɗin ba za su iya kai biyan bashin ma da ake bin su ba. Malai ce wa fihi mubalagatu Zubairi fil hisani li asdiqaihi. Shi kuma hawaye wannan hadisi yana karantar da mu yadda Zubair dan Awwam ya kai matuƙa wajen kyautata wa abokan mu'amalarsa, li'annahu radiya an yahfaza lahum wada'ihum fi gaibati, domin shi Zubairu ya yarda da ya tsare masu dukiyoyinsu ajiyar da suka bashi a halin basa nan, wa yaqumu bi wasayahum, kuma zai tsaya da wasiyon da suka yi ala auladihim akan ƴaƴansu ba da mautin bayan mutuwarsu. Kaga wannan zahiri bashi a cikin wannan hadisi din, amma an shigo da shi ne dimnan a ƙarƙashin abin da a fahimci fahawal kalam kenan. Shine mutum ya kawo Zubair ga ajiyar kuɗi na, sai ce a'a, mai za ka yi da su? Saboda yara na, saboda kaza da kaza. Sai ce to ba ajiya ba ne, bashi ne. Madadin ya ansa ajiya, in suka ɓata an ajiya ne ba zai biya ba. Kun gane abin? In ka ba mutum ajiya bai sakaci ba sai suka ɓace, ba zai biya ka ko sisi ba. Kun gane? Zai biya ka ne a wani hali? Idan ya zama da ya ba ka bashi sai ya sakaci da su, sai ya jefar da su, ya kuma na fira. Amma ya kai ɗaki ya sa a daka ya kulle, sai wani je ya ɓalla a daka ya kwashe wannan kuɗin, ko sisi ba zai baka ba. Kun fahimta? To Zubairu saboda kada a samu tozarci, saboda kyauta mutanen, sai ya ce a to wannan na yarda gashi, amma ku ba mun bashi ne. To in bashi ne ka ansa, ko daga ansar ka zuwa can aka ƙwace, kai zaka biya. Ina fatan fahimta. To shi ne malam ke ishara ga cewa yana da kyautatawa a cikin mu'amala ta yadda yayi da an shi dukiyar mutane wajen in suna dare ba su da zai tsare musu wannan dukiya din. Kun fahimta? Idan akwai wasaya da suka bar kuma zai zartar masu da shi. Malam cewa lam yaktub bi zalika ta hata li amwalihim, bai wadatu ma da wannan kyawun halayen kadai ba, sai da ya takatsan game da dukiyar tasu, wadi'atan aw wasiyatan bi an kana tasalu ila taysira fi dhimatihi ma adami ihtiyajihi ilahi galiba. Tare da cewa Zubairu ba fa yana buƙatar wannan kuɗin ba ne galiban, amma yake waccan kyautatawa din. Wa inna ma yanquluha min al-yadi lidhimma al-mubalagatan fi hifdhiha lahum, yana ansa sai mai da ta bashi saboda kaiwa matuƙa wajen tsare dukiya din. Wa fi qawl Ibn Battal a matuƙa kana yaf'alu dhalika li yadiba lahu ribahu dhalika al-mal. To Ibn Battal ya wata magana cewa Zubairu ya ringa wannan abin ne saboda wai ya samu riba da kuɗaɗen madan ai ta ajiye su. Ibn Hajar ce nazar, akwai abun lura a wannan magana. Li'annahu yatawaqqafu ala thubuti annahu kana tasarrufi bi tijara. Domin mutum zai iya wannan magana ne idan zama Zubairu ya tabbata cewa kasuwanci yake da wannan kuɗi din. Kun fahimta? Wa anna kasrata mali inna ma zadat bi tijara. Kuma zai yi haka ne idan zama dukiyar shi ta haɓaka ne sakamakon kasuwanci. Wallazi yadhharu khilafu zalika, amma abin da ke bayyana shine sabanin haka. Li'annahu law kana kadhalika lakana dhi khalafahu hala mauti yafi bid-daini wa yazidu alaihi. Yace domin da haka ne da ya kamata kenan san da ya rasu to sai zama ya bar duke da ta biya bashin da ƙari ma kenan. Jama'a kun fahimci abun? Wasu ne Ibn Battal ke cewa Zubairu yana ansa wannan dukiya ne saboda mene? Bai mai da ta ajiya ba, yana ansa ta matsayin bashi saboda mene? Wai saboda kasuwanci yawa. Kun gane ko? To idan da saboda kasuwanci ne shine malamai suke ba da amsa cewa to da da ya mutu ai bai kamata a ce kuɗin ƙasa suka yi ba. Yanzu na ka bani ajiyar naira miliyan 10, sai zama ina jiyo miliyan 10 nan da shekara ɗaya biyu, nawa kamata ta zama?
Miliyan 20 ko 30, ko ba haka ba? Yauwa, za ta ƙaru ne. To sanda na tashi biya nawa zan baka kenan? Miliyan kenan. Ya kamata Zubairu da zai mutu sai bar mene? Ninkin ba ninkin wannan kuɗin da aka yi abin nan. Allah sa kun fahimta. Sai aka ce to wani yana bayan cewa yana nuna mace ashe Zubair ba ya ansa dai kasuwanci ba ne, sai dai dan wancan halaye da aka lissafa a baya. Sai ce raqi annahu kana duna dai duyunun bi kathirin bi kathirin illa anna Allah tabaraka wa ta'ala baraka fihi. Amma a lissafin kallo zaka cewa abin da Zubairu ya bari bai kai bashin da ake bin sa ba, sai dai kawai dan Allah madaukakin sarki ya sa albarka a ciki. Bal alqa fi qalbi man arada shira al-aqar alladhi khalafahu ragabata shira'i hatta zada ala qimati adhafa mudha'afa. Ba haka ba, Allah ma sai sanya duk wanda yake son siyan kayan Zubairu sai Allah ya cusa mai ya sai kayan ninkin ba ninkin kuɗin abin. Sun masaratil baraka, daga nan kuma albarka ta ci gaba tafiya ila Abdullahi bin Jafar, har zuwa ga dan Jafar, shi ma sai zama wato kuɗin shi ma da ya siya da ya kyautata, mun ji cewa sai da ya ci riba shi ma. Lamma zahara minhu fi hadhihi alqissa min makarim al-akhlaq, lokacin da kyawawan halaye suka bayyana ga Abdullah dan Jafar, shi ma sai ya samu albarka wannan abun. To a nan ma akwai layi da ya kamata mu ja a daidai wannan wajen kenan. Kun ga daga cikin abin da ke sa albarka a dukiya kenan shine mene? Shine kyawawan halaye da kyakkyawan mu'amala a cikin dukiya tana jawo albarkar dukiya. Amma ka sa kwaɗayin tsiya, ka sa keke da keken tsiya a cikin arziki, sai Allah baka da abin. Sai Allah ya cire, ko dai baka kai ta hawa amma ya cire albarka, ko ya cire hana ka hawa kuɗin ma kai ta asara, kai ta jin haushi. Ina fatan fahimta. Allah ji mahaifina da lafiya da na sauran duk ƴan uwa musulmi. Sanda yake sana'a shi, haka mutane zaka zo ga an kewaye shi, duk ga saura can sun kasa, amma zaka zo ka sai ya sai da nashi, sannan kuma ƙarfe kaza ya gama sai da kayan shi. In ya zo, in ka zo, in ya so wannan littafi ₦10,000, in ka zo ka taya, in ya ga zai samu a can, ka siya 10,000, ka ce 9,500, sai ce to ɗauka, Allah ya baka naka. Ina fatan fahimta. Ɗauka, Allah ya baka naka. Haka suke ce mai wani akwai lakabi da suke mai kala kala. Haka za ka cincirindo da yara ƙanana da manya, mata da Yarabawa da Inyamar, duka haka suke lulluɓe shi. In ka zo wai me ake a wajen, kana ta leƙe tukuna. Ga saura kuma sun yanyanka na sun ajiye su ma. Saboda masamaha da Allah ya masa. In ya je kasuwa, irin ka ga ana ta latsawa nan, a latsa nan, a latsa can, a latsa can, ɗaya biyu kawai ya gama ya fita ya bar kasuwa, shikenan. Ina fata an fahimta. In ya ci bashi ko Allah Allah ke zo ya biya bashi, sai ce shekara 70 yana sana'a fawa, kuma gashi yau zai mutu ba mai bin shi ₦1 a duniya. ₦1 na ce, ₦1 ba ce ko kwabo ba mai bin shi a duniya. Ina fatan fahimta. Ko kwabo ba mai bin shi a duniya. Ya ce shi kuma yana bin bashi rututu, amma ba zai gaya mana ko ɗaya ba. To kaga musamaha irin tasu kenan. In kai da kana da wani ƙaton littafi mujalladi biyu na wanda kake bi bashi, kuma sun yafe, sun ce wanda ya kawo shi kenan, ya kawo Allah shi kenan, Allah ya yafe mashi kenan. Musamaha a cikin mu'amalar dukiya akwai alkhairi a cikinta. Annabi addu'a ya ce wa rahimallahu mra'an samhan idza ba'a samhan idza ishtara. Allah ya kai albarka, Allah ya haskaka, Allah ji kan mutumin da ke da sauƙi wajen siye, sauƙi wajen siyarwa. Ina fatan fahimta. Don haka mu kula da mu'amalolinmu, mu sa sauƙi, mu sa mutunci da sanayya da yakana a cikin harkoki ɗin. Kada mu ɗauki ra'ayi irin na bature, ba sani ba sabo. Ina fatan fahimta. Abinda kullum muke yi sai mu ce yan bature ne, abinda aka rubuta a leda nan ka isa ma ka taya. Ina fatan fahimta. To ai shi bai da addini ne. Ina fatan fahimta. Bai da makarimul akhlaq. Shi rayuwar shi kenan, wannan dukiyar kuɗin abin da ya sani kenan. Amma kai ka san akwai kyautatawa a cikin mu'amala, ka san akwai kaza, ka san akwai kaza a ciki. In kai sai ga Allah ya buɗa maka a cikin rayuwarka. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To malam sai yake cewa kun ga wannan albarka ta dukiya Abdullahi dan Zubair su Zubairu, to ta bi na sonta ya kai har ga wane? Abdullahi dan Jafar. Sakamakon mene? Sakamakon kyautatawa da rangwame da kuma kyawun halaye da nuna a cikin wani abin, hatta rabiha shi ma sai da shi riba ta mene Dinari 2,000 shi ma ko 200 kai. Jama'a na fata an fahimta. Wannan magana ina ƙara jawo hankalinmu sosai. Ina jawo hankalinmu kuma mu 'yan Darul Hadisi Salafiya. Malam Albani ya nuna mana wasu ɗabi'u a nan wajen na makarimul akhlaq da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u wajen mu'amalanta. Ba muna nufin mutane su mai da mu wawaye a makarantun ba, su turo 'ya'ya mutane kuma su ƙi kawo kuɗi. Ina fatan fahimta. Shi yasa ina goyon bayan matakin da aka ɗauka wannan karan na kowa sai ya kawo tukuna, saboda mutane na ɗaga masa kafa, wani undertaking kaza sai ya shantake shi, ya san wane, ya san wane, shikenan. Tafiya ba ta yi wani abu ba, amma kuma kan mu sake da wannan kyawawan halaye da mu'amala ta gari da malamin gaura mana akan al'amma, mu ce mun mai da abun kuɗi kawai muka sani, maganar kuɗi kawai. To kuma akwai faɗuwa a cikin abun, musamman shi dai addu'a cewa duk da wajen shi zama wajen neman kuɗi kawai, to Allah girgizar ƙasa da Allah zai a duniyar Najeriya, Allah ya sa a makarantar za a yi. Ina fatan fahimta. To abu akwai haɗari gaskiya. Allah samu dace. To malam ya ce wa fihi, a cikin wannan karatun akwai dai an la karahata fi istikthari min az-zawjati wal khadam, babu karhanci akan yawaita mata da kuma yawaita ma'aikata. Me yake nufi kenan? Ina za mu gano wannan karatun? Aka ce Zubairu ya mutu ya bar mata nawa? Mata huɗu, ga 'ya'ya guda nawa? 18. To bayi ko sai da muka cewa ba shi a wannan ruwayar, aka ce ya bar bayi sun kai guda 1000. Sai dai su wadan bayan guda 1000 suna aiki ne, suna kawo mai, kamar su ne kabu kabin shi. Kun san da bawa in ka siya kabu kabin zai je aiki ringa kawo, zaka sa mashi galla duk kullum ka kawo ₦500 ko 300, abin da ka samu sai ka aje naka hidimarka. To haka yana da wannan bayi din. Ina fata kun fahimta. So yana daga cikin abin da yake kanta da mu hadisin, babu laifi kan haka. Kuma jama'a mu lura da kyau, salaf suna ga cin aikin su ne yawaita aure. Sayyidina Abubakar Siddiq matar shi ɗaya ce? Ba ɗaya ba ce, yana da mata da yawa. Shi shugaban tafiyar manzon Allah mata guda tara yake da su. Ina fatan fahimta. Sayyidina Umar ba matar shi ɗaya ba, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, dan Aliyu ma fi su mata, Sayyidina Hassan haka, Sayyidina Husaini haka nan, wane ne, ga sunan duka waɗannan salaf zaka samu suna da mateku da yawa, ba mata guda ɗaya ba. Ina fatan fahimta. Wannan very important mu fahimci wannan matsalar, saboda a halin da muke ciki a yanzu mun shiga ruɗani mu musulmi. Mun shiga ruɗani musulmi. An kaɗa mana kuge na ƙarna wanda Allah ya ce qatilul ladina la yu'minu billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadina dinal haqq min alladhina utul kitaba. Mun ɗauki wannan ra'ayin nasu, mun ɗauko mun ɗora akan mu. Shine kowa ya makale wata mata ƙwara ɗaya sai ce to mutu ka raba kuma. Wai sai ka ji musulmi ya ce ma wai da ana rabi, shi da wai rabi zai. Ko ba ku ji ana wannan magana? Wani ma wai in ka je kana aga saurayi na shirin sai a ce wani ya kwanto kura. Ko ba ana faɗin haka ba? Wai wani ya kwanto kura. Na taɓa jin wasu wutar muna tafiya na je ce ai wani ya kwanto kura, ai wani kaza kaza, sai suka ga dan wuya yake kaza da kaza da kaza. Na ce kun tabka kuskure kuwa. Kamar ya malam ce ai kuskure ne ka siffanta mace da kura. Domin kura al'adar Bahaushe wata muguwar dabba ce wadda ke cinye mutum ma gaba ɗaya, maɓannaciya. To kuma Allah bai halicci mace haka ba. Sannan kuma irin zaton da kake wa Allah shi zai maka mu'amala da shi. Tunda tun farko ba ku kyautata mu'amala da lafazan ku ba, ko kai mummunan lafazi sai ta zo ta zama maka kura kuwa. Ina fata kun fahimta. In za ku tuna a wancan lokaci na ga muku a makon da ya gabata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda ya tsarkake aƙidun mutane, haka ya tsarkake ayyukan mutane, kuma haka ya tsarkake lafazan da mutane ke yi. Dole musulmi su iya magana, su san me za su faɗa. Yaushe za ka ce wa mace kura? Ina fatan fahimta. Ai mace abokiyar rayuwarka ce, abokiyar arzikinka ce, rabin rayuwarka na hannunta ko sama da rabi. Ina fatan fahimta. Abinda Allah ya ce falitaskunu ilaiha. Tsakaninka da Allah idan aka haɗa ka ɗaki ɗaya da kura ya za ku kasance? Ina fatan fahimta.
A haɗa ku ɗaki ɗaya da ita, ko da ya kai girman wannan masallacin kuwa. Kaga kana nan lungun cikin lokan nan shi, ko ba haka ba? Amma mace mai Allah ce taskunu ilaiha. Kuma haka hakikan mace da mutum zai zauna nan wajen, sai ya ji nan ɗakin da ke, sai ya ji wata magana wata mace, sai kwakwalwar shi ta jawo kunnin shi go ina ne wannan magana take. Saboda haka Allah shi ma da za ta ji haka zai jawo. To haka Allah ya haɗa wannan jinsi guda biyu a waje ɗaya saboda su rayu, su tabbatar da manufar Allah a bayan ƙasa ɗin. Amma wannan mummunan tunanin cewa wai mace ɗaya shi kenan yanzu kaza kaza, ta'addadu zaujati, wane ne wane ne, har ya kai ga musulmi da muka tashi abun kunya ne a ga mutum kamala a ce mace ɗaya gare shi ma. Abun kunya ne mutum mai kamala a ce yana mace guda ɗaya a da. Ina fatan fahimta. To amma yanzu sai ya zama mai kenan kuma abun kunya ne, abun ma ka ji tsoron faɗa ne in ka ce za a ƙara mace yanzu. Kana da matar ka ɗaya, sai wani sai ka ce za a ƙara, sai ga ana ce maka a gida ma za a fara faɗa da kai. In baka yi sa'a babanka ma zai ce kai yaro ina saurara tukuna. Saboda mene? Sun ɗauka arzikin wato ya danganta da irin lissafin mutum ne kawai. To da arziki da rashin shi ba a lissafin ka yake ba. Ya kamata mu san wannan abin. Kun gane? Arziki ba da ba sai wani ce maka to ai yanzu albashi na ₦50,000 ne, yanzu muna maneji, in na ƙara mata ɗaya to yanzu kaga ba zai yi ba kuɗin makaranta, tarbiyyar yara, wannan duk wasu ƙalubale da mutane ke faɗa. Allah ya riga ya zayyana mana wata magana fa cewa nahanu narzuquhum wa iyyakum. Allah ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kar ku kashe ƴanku saboda kuna tsoron talauci da zai zo ya same ku. Haka muka khashyata imlaq, tsoron cewa taruwar su talauci zai za su kawo maka talauci. Allah ya ce kar ku yi haka. Sai ce mene? Nahnu narzuquhum wa iyyakum, su ƴaƴan mu ke azurta su, kuma mu ake zarka. Ba wani yaro zai fito ba ce da arzikin shi, wallahi ba naka yake ci ba, kai kake bashi ba. In kuma naka ne ka mutu ka gani in ba zai rayu ba. Ko ba haka ba ne ba? Dan Allah kai fushi ka mutu, ka gani zai fasa rayuwa? Idan da arzikinka ne ba zai rayu ba. A suratul an'am kuma Allah ke cewa wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ce kar ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Can sai ce khashiyata imlaq, ay khashiyata alfaqar waqi fil mustaqbal, wannan kuma fil khashiyata alfaqar anta fihi. Kana cikin rashi, kana ganin yanzu an mahaifi haihuwa sai ka ce a kashe ƴaƴan saboda mene? Ai ba kuɗi ba kaza kaza. Allah ce kar ku yi haka, nahnu narzuquhum wa narzuqukum wa iyyahum. Allah ce muke azurta ku da su. Da haka kuma mutane su sani cewa wai tarbiyya da ake magana fa ba ta danganta ga arzikin da mutum ke shi ba ne fa. Ba yawan kuɗi da yawan source of incomes ne ke kawo tarbiyya ba. Da haka mu je mu duba mu gani, shin waɗanda suka fi waƙa arziki su ne suka fi ƴaƴa masu tarbiyya? Eh? Waɗanda suka fi kowa kuɗi su suka fi kowa masu tarbiyya? Ba mamaki ka je ka tadda aka san haka ma. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka samu ɗan talaka fitik yana na abin nan, ka je nan ABU ko ka je FC ko mene, sai ka je ka samu waɗanda suke da natsuwa a makarantun, sai ga ba 'yan kowa ba ne. Wanda suke jan first class, second class, upper, lower, wanda da ƙyar suke samun kunu su sha a wuni sau ɗaya, sai ga 'ya'yan da ma ba su da abin zaci ne. Su kuma can masu hawa da motoci da 'yan mata, sai ga ba sa iya, sai sun je sun ba da cin hanci a passing ɗinsu. Ashe tarbiyyar ba a wajen arzikin take ba. Shi wancan da yaya uban shi kawo jami'ar da haka, mai yawa kuɗin mota kawai aka yi bashi, ba ma kuɗin abinci. To da haka jama'a a daina ce muku saboda in kuka aure kuka hayyafa kuka yi kaza za ku yi talauci, za ku kwasa biya wa kuɗin makaranta, za ku kwasa kuɗin biya. Ba wani mai ya da ka gansu a bola a garin nan cewa ga sanan suna yawo a bola saboda talauci. Ba su. Kuma shin me zai sa kai ba za ka yi auratayya ba, ba za ku hayyafa ba? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwajul waludal waduda fa inni mubahin bikumul umama yawmal qiyama. Wani ya zo ya ce manzon Allah ina so yin aure, annabi ya ce na'am, ka je ki aure, haka ne, amma in ka je ka duba ina ne macen da gidansa ana haihuwa don ka samu ƴaƴa da yawa.
Ka nemi kuma wadda take son ka kake son ta. Ina fatan fahimta. Kaga ba matar cushe kenan. Ko ba haka ba? Ba ta son ka kai ta zuwa ka kira ta tsaki ce wannan ya ci kana ce, kai kuma kana ce dai. Ina ha a sa maka dan ana ce. Babu wannan maganar. Eh, wani sa'u sai haka kafir. Ba kai mata ba, in kun zauna cutar da juna za ku yi. Kun fahimci abun nan ko? In ba kai sa ba ta ɗauko aka ta wuka ta daba maka ko ta sa maka fiya fiya. To rabu da ita kawai, ka je ka nemi wata. In ka kasa ka ta istighfar, Allah ka cire mun santa a zuciya, dan wani so wani jaraba ne. Saboda sanda zai shiga shi baya sallama, so in zai shiga. Up asirance ke shiga, yaga mutum kawai ya rude mala. Ina fatan fahimta. To annabi ya ce ku auri wadda kuke so ko mai haihuwa. Me yasa haka? Annabi ya ce saboda zan alfahari da kura na alkiyama. Ina fatan fahimta. Ashe yin aure da hayyafa ƙoƙarin cika burin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ƙin yin aure da ƙin hayayyafa dakushe manufar manzon Allah ne. Ina fatan fahimta. Da kuma tabbatar da mene manufar arnan turawan yammacin duniya. Su suna shi manzon Allah ya ce a yi aure hayayyafa ne saboda mene? A yawaita bayin Allah a bayan ƙasa, a aljanna a ga jama'a shi da yawa, ladan shekaru da yawa. Ina fatan fahimta. Sannan kuma a wani ɓangaren ƙarfin al'ummar musulmi, suna da ƙarfi na zartarwa, suna da ƙarfi a siyasa, suna da ƙarfi a tattalin arziki. Ina fatan fahimci wani abun. Idan kuna da yawa, ai mun gani a zaɓen da aka tsakanin 'yan arewa da kudancin lokacin Goodluck da Buhari. 'Yan kudu sun ware sun zaɓi Goodluck, 'yan arewa sun ware sun zaɓi Buhari. Yawa bai amfani ba? Ni da kunne na nake jin wata inyamar a BBC tana cewa taɓe jan, wallahi sun gane amfanin yawa. Da kan take ana take cewa su fa yanzu sai ka samu mace shekara 40 ba ta aure ba. Sai ka samu namiji ya shekara 50 bai aure ba shi ma, wai yana jiran sai ya samu wani abu. Ta ce a lokacin da ɗan arewa ɗan shekara 20 yana da mata da ɗa. Ɗan shekara 50 yana da mata, ta ce to ina za mu haɗa kanmu da waƴannan? Shi za ka bar suka ce to sai a wani karɓa. To mahallin sha da wannan yawan yana da tasiri akan mene? Al'umma. Yana tasiri akan siyasar ku, yana tasiri akan mene? Tattalin arzikin ku, yana tasiri akan kuwa wani zartar da abubuwa. Don haka su arna da suke cewa ka ai aure, kar a hayyafa, a bari mata a ba su yanci, sai ta shekara 18, sai ta gama digiri, sai ta samu aiki, su suna da manufa. Me manufarsu? Shine su dakushe yaɗuwarku, kada kuma ku zo kuna da wani ƙarfin faɗa aji ko ƙarfin tattalin arziki ko wani abu. Su manufarsu kenan. To ta ya za mu taya su a wannan abun kuwa? Ina fatan fahimta. Mu taya burin su ya tabbata, mu ruguza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu tabbatar da burin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ai aure a hayayyafa, mu rusa nasu, ne za mu ɗauka mu musulmi jama'a? Da haka wallahi mu cire kan wannan tsoron talaucin da muke ji. Kuma hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim cewa annabi ke cewa kullum sai mala'iku sun sauko guda biyu, ɗaya na cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah duk wanda ke ciyarwa Allah ka ninka mai, ka bashi madadin abin ciyarwar nasa. Shi kuma ɗayan ce Allahumma a'ti mumsikan talafan, wanda yake riƙewa ya ƙi ciyarwa Allah ka haɗa shi da asara. Ina fata kun fahimta. Kuma cewa ke ba sai da Allah ya gorantawa wasu al'umma ba kan yawa, inda Allah ke cewa katharakum. Ina fatan fahimta. Me wannan a cikin sautul Yunus ne ko Araf, inda Allah ke cewa min wadhkuru ala Allahi idh kuntum qalilan fa katharakum. Ku tuna ni'imar da Allah ya muku lokacin kuna ɗan tsirut, ana ta muku barazana, Allah mai da ku masu yawa. Ina fatan fahimta. Don haka wannan fikira ta cewa kada aure da yawa, kada haifa da yawa, mu sani fikira ce da ta saba wa asalin addinin musulunci kuma ta saba wa hankali. Amma in an lura da hankalin da kyau kenan. Asali a cikin addini shine a auratayya a hayyafa, kuma wannan shine fatawar duk malaman da muke zamani da su yanzu. Fatawar Malam Nasiruddin Albani kenan, fatawar Malam Sheikh wannan mai yake da suna Sheikh Abdulaziz bin Baz, Ƙasar malamai da suka rubuce-rubuce akan wannan matsala ɗin, an ta tambayoyi akan wannan abu, domin su fitina ta fi yau a can ma, a can ƙasashen Larabawa. Ina fata an fahimta. So wannan ita ce fatawa da take ingantacciya, amma 'yan addinin boko suna nan suna ta yaɗa cewa mene, a'a, ai wannan abun ya saba, ai Allah ya ce nan wajen wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. To Allah ya ce in ba za ku yi adalci ba ku tsaya kan guda ɗaya, ko kuma abin da bayan ku hannunku suka mallaka. To kuma ai can Allah ya ce walan tastati an ta'dilu bainan nisa'i wala harastum. To ai ba za ku iya adalci tsakanin mata ko da kun yi buri. Kenan Qur'ani na buga kanshi kenan? Ina fatan fahimta. Sai ce to Allah ya ce ba za ku adalci ku tsaya ɗaya, can kuma ya ce ba zai yiwu ba. To sai dai a tsaya guda ɗaya shine daidai ɗin. To ai ɗayan ma sai da Allah ya ce au ma malakat, amma ɗayan ma in ba za ku yi adalci a kanta ba to ku haƙura, sai dai ku mene, sai dai ku aro, ku sai bayi ku yi amfani da su. To yanzu ba bayin, ɗayan ma baka adalci ba, sai aya kenan. Kuma me adalcin ake nufi? Su sai ce ai za ka iya biyan kuɗin makaranta, sai mata kaya da ya dace da zamani ke da wani, duk ba shi adalcin faɗa ake magana shine rabon kwana, tufatarwa, saduwa da sauransu. Za ka yi musu adalci a wannan abun? To shi za ka yin aure. Ina fatan fahimta. So wa'annan da'awa da ake da 'yan boko, addinin boko, kun fahimta? To su ne mafiya sharri a duniya, da su ake yaƙin addinin musulunci a yanzu. Mafiya sharri kenan da ke yaƙa addinin musulunci, zai su jawo aya, su jawo hadisi, su fassara ta, su ba ta matsayin da ba nan suke ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Wai dan Allah me haɗa turawa ma da cewa mu daina haihuwa? Me suka yi mana? Barayi azzalumai su kwashe mana gwalagwalai? Me kawo yaƙi a Zamfara? Zamfara mutanen kirki ne, musulmai tsakanin Fulani da Sullubawa da Hausawa sama da shekara 1000 ana zaune lafiya. Amma me kawo faɗa tsakani? Ba ku tunani ba? A san da ake faɗan kuma ga gwalagwale can ana kwashewa, ga turawa suna da gari da jirage suna sauka. Wa'annan ne so sai za su tsara mana rayuwa, su ban mu da arziki mu, su ban mu da arzikin mu, ko kuma su zo ma su kwashi arzikin su tafi, amma su ƙyale mu zauna lafiya mana. Me ya faru a Mali? Arziki ne aka gano da kyau, dogon tarihi ne shi ma. Sun je duk inda suke sun jefa mana masifa, duk inda suka sun jefa mana masifa. To wannan suna su ce za su suna mana abin zai mana amfani? In gaskiya ne su hana sata kuɗi da ake daga Najeriya a kai masu mana. Ko? Ba ka gane suna da ikon faɗa da ƙarfin faɗa sai mene? Sai idan an zo mene? Za a yi wani abu da yake na alkhairi, na kirki, na addini. Sai ga suna faɗa, sai ce wannan biya saba wa ɗan adam, wannan ya saba ce ɗan adam, mu ba mai daba, wannan ya saba demokuraɗiyya. Yadda ka san demokuraɗiyya Allah ne ce a yi ta. Amma don ɗan iska dai iskanci sai sun goyi bayan shi, duk wani sharri sai sun goyi bayan shi. Yau idan aka samu da ƙungiya ta yi mu muna so a halatta mana luwaɗi, namiji ga auren namiji, za su ce eh suna da ƴanci, ku taimaka masu. Ba haka ba ne ba? In mata ka ce eh mu aban mana za mu ma ɗigo shikenan a biya mana a ba mu ƴan a ce suna da ƴanci a ba su dama. In wani ce zai auri saniya, ce eh a ba shi dama, dina da iko. Ina fatan fahimta. Mu giya ce bata ishe mu, a ba mu halin mun ga shan giya, ce eh kuna da ƴanci. Idan aka samu sun yi ƙungiya suna kashe mutane, in aka yi a far musu ce a'a ku bi su a hankali. Kun gane? Idan yanzu da Boko Haram za a ce gwamnati je ta ca a kansu, za a ce a ku yi a hankali, gwamnati kake amfani da ƙarfi sosai. Amma su kuma su zo gari su kashe masallaci su kashe tasha, nan kuma sai a ce eh to ai wannan dai wannan kuskure ne, bai kama ko a samu suna freedom fighters. Ko haka ake ba? To wayannan mutanen, wayannan irin mutanen ya za su kawo mana abu da kuma mu anshe shi? Kamata kan mai zama a waye. Ina fatan fahimci wannan abun. Mu gane wayannan kamar da Allah ce humul adu fa hadharuhum. Su ne asalin makiya, ku shiga taitayen ku game da su. To abin da ya kamata musulmi su ɗauka kenan. Mu ɗauki koyarwar addini mu sau da ƙafa, wallahi akwai mafita a cikinta. Amma a cikin koyarwar wayannan mutanen babu mafita sai da na sani. Allah shi kyauta. In kana son ka ga misdaqu ma qultu, to ka je ABU, ka je Unimaid, ka je mene, ka je ka samu matan da suka aka kaɗa wa ƙararrawa, kar ku yi aure, za ku aure zai kawo talauci, namiji ba ɗan goyo ba ne.
Za ka same ta shekarar ta 50 ba ta yi aure ba, budurwa ce. Budurwa 'yar shekara 50 da 'yar shekara 40 da 'yar shekara 35. Tana nan tana fatan dan Allah wa zai zo ya aure ta. Kaga dai yanzu ta fi dare da samari ko? To dattawan ma wa zai je wajenta? Su ma dattawan suna neman 'yan 18, 19, 20, ita kuma shekara ta 40. Ƙwayaƙwan haihuwarta duk sun lalace. Ina fatan fahimta, da na sai ake jefa su. Akwai da ce wallahi ita yanzu da za a ce ta zaɓi aure, ta kai matsayi, ta kai tana da PhD, dan Allah da za a ce ba ta zaɓi da aure da wannan karatun, ta ce za ta bar aikin ta ba komai, ta ba su takardun, ita za ta zaɓi auren. Amma sanda take wannan giggiwar, in an mata wazi ba take malam bai kan shi bai waye ba ne, bai san zamanin nan ba ne. Kuma haka suke kallo ba. Allah sa Allah kiyaye. Allah karɓa mu da aikin da na sayin duniya da kiyama. Haka waɗanda ke da hali cikin mu su ƙara aure su abin nan, ko kuma ta ku ji tsoron Allah. Kada sai an ce ki ce wallahi ba ke ba, wallahi ko ni ko ita. In kika sake sai taimaki kafa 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 angulu. Ke ki bace ta zo ta zauna a daren dam, daga baya kuma ki kina rarraye fa kina so ki dawo. Sai ki ce Allah haɗa mu da abokiyar arziki. Ka yi istikhara? In ba kai ba ka istikhara, kuma ka tashi wani baban wani tashi dar kai addu'a Allah ya sa abin da kake nema zama mana alkhairi da mu da kai. Haka bai fi mata ba? To ta ce wallahi tashi ba kai bacci ba tunda ka zo da wannan maganar. Ina fata bayyana. To wanne ne zai mata maslaha tsakanin da Allah? Sai ke maslaha shine ta wuce addu'a din. Kuma duk ta gama ta da shi wallahi ba a isa ba, ita wallahi ba a mata haka ba, tana ma bin kaza, ba a yi mata kaza ba, duk ta gama kuma ba zai hana abin da Allah kaddara ba. Kuma ta riga ta yi wancan borin. Ina fata kun fahimta. Allah kyauta. Ku kuma za ku ringa haƙuri, kar ku ringa sauran saki dan an yi wannan barazanar. Galiban ɗabi'un mata za a ƙara aure sai rikici. Ina fatan fahimta. Wata ma har riga za ka yaga maka kace a kika yaga mu riga, to in ta ubanki ja ki yaga wallahi ka a kawai kai shiru ka fita ka bar gidan shikenan. Allah da kyauta. Wannan sai wani darasin ma haɗu ko ba haka ba. Wa qala Ibn Jawzi, Ibn Jawzi kuma yake cewa mene ko? Fihi raddun ala man kariha jam'al amwal kathira min jahalatil mutazahidina. Kaji wata magana. Yace akwai raddi kuma a nan hadisin game da cewa wai makaruhi ne mutum ya tara dukiya mai yawa. Cikin malamai masu da'awar zuhudu suka ce babu kyau ka tara dukiya. Sai malam yake cewa to wannan raddi ne akan wannan magana, inji wa? Inji al-Imam Ibn Jauzi. Saboda ga Zubair ya tara dukiya da yawa, kuma ba shi kaɗai ba, da yawa sahabbai suna dukiya. Aliyu na dukiya, Abdurrahman dan Auf na da shi, Sa'ad bin Waqqas na da shi, Suwaye na da shi, Umar ne dai mutu talaka bai da komai. Abubakar shi kuma ba wai bai da shi ba ne, amma ya ci a ɗiba akan gwamnati ne. Ƴaƴan shi kuma su haƙura. Da haka ya halasta ka tara dukiya. Kai ni yanzu ma ina cewa ne fa musulmi da buƙatar su mai da su tara dukiya sai da samu kuɗi wallahi. Duk wannan harkar communication da ake da su ba na musulmi ko ɗaya. Da mai Tesla, da mai menene Met sunanta menene? Wannan Facebook ba a mai da shi Met ba? Hmm? Meta ko? Yawa Meta. Ina fatan fahimta. Da shi mai Facebook da wannan ɗin da Twitter da suwa duka ba da musulmi. Kuma ana samun kuɗi da musulmai. Abin da ya zama wajibi da musulmi shine ma sai na samu kuɗi. Saboda da waɗannan kuɗin ake yaƙar mu. Ina fatan fahimta. Sai dai mu samu kuɗin da za mu yi wa Allah aiki. Mu samu kuɗi irin su Malam Albani. Ya samu kuɗin zauna Abuja ya shan ya wata ya shanta ya more rayuwa, amma ya haƙuri baro Allah Maɗaukakin sarki, kuma bai shiga wulaƙanci tuzarci ba. Ƴaƴan shi da matan shi ba wanda ya wulaƙanta, alhamdulillah. Wannan bai ja masa abin da yau Allah bai ja mai talauci ba. Hasali mu tashi mu nemi kuɗi. Ƙungiyoyinmu na addinai su tashi su san yadda za su samu kuɗi su tsaya da kansu. A ce ƙungiyar Izala tana da tiriliyan 30 yanzu na dala. Ina fatan fahimta. Wallahi sai ka tara da ƙarfin faɗa aji. Sai ta ce kai eh Kabiru Gombe, to yanzu eh to ba Malam Kabiru Gombe, sai a ce to kai eh ga wani shugaban wani yaro can mun tura shi ya je masa zai PhD. Kai zo mu tsaye da kai takarar shugaban ƙasa. Mai financing ɗinka.
Ina fatan fahimta. Kai wa da je ka tsaya mana takarar gwamna, ko kuma dan Musa ya zo campaign da kaza ka ce to eh Allah ya sa mu dace, zo maka interview mu gani. Farlan sallah guda nawa ne? Farlan Allah guda nawa ne? Rukunin musulunci guda nawa ne? Me za ka yi musulunci in ka hau? Ba fa me za ka yi mana ba. Yanzu a majalisa ya za a yi in ka je majalisa ka kare, ya za mu rinka isar da saƙonmu a majalisa ta hanyar ka kaza kaza, duk a rubuta da lauyi abubuga, ko ba haka ba? Sai ce to gashi ga dala, ga naira miliyan 10, ka je ka ci gaba da campaign. Ba wai shi zai kawo ba. Ina fatan fahimta. To amma duk sanda aka je su suke nema su ba. To ya sha abu zai ci gaban nan. Da haka jama'a, ba laifi ba ne tara kuɗi masu yawa amma na halas. Ba laifi ba ne tara kuɗi masu yawa amma mene? Na halas. Kuma a mene? A kashe ta hanyar halas. Ina fatan fahimta. Ɗaiɗaikunmu malam mu je mu nemi arziki, amma mu nema da kyakkyawan manufa. Kun fahimta? Ƙungiyoyinmu na addini, MSS ne, ƙungiyar jama'atu ne, ƙungiyar wane ne, su je su nema. Ba kwa ganin yadda kan suke penetrating, suna shiga ko'ina a ƙasar nan, ba nan ƙasar ba har da ƙasashen Afirka ga ko'ina, da kuɗi kuma su je su gina asibiti, su gina komai, su sai shanu. Mu wa zai iya wannan abu a cikin yanzu? Kuma da wannan ake mai da musulmai kafirai. Ina suke samu? Suna samun kuɗi saboda yadda suke abin nan ɗin. Suna da mutane suna ba su kwangila, suna kawo tara, suna kaza, ana ba su gudunmawa da ƙasashen Turai da wasu wani. To ku ajiye wannan abubuwa ɗin. Ku ƙirƙiro hanyoyin samun kuɗin, wace ba za ku samu ba? In Malam Albani shi kaɗai zai iya wannan abin da ya faru, ya za a ƙungiyar da ke da memba sun fi miliyan 20 ta kasa yin irin wannan abubuwa ɗin? Sai dai ba a shirya ba. 'Yan majalisa da gwamnati da ministoci, daraktoci, 'yan izala guda nawa ne ake da su? To amma za mu ringa zuwa muna kai wa waɗannan mutane buƙatunmu ko mu ce za a yi abin arziki. Ni motata ta lalace, shikenan sai in koma hawa mashin. In ma ba shi sai in koma hawa na haya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ina fatan fahimta. Amma shi musuluncin fa a kawo a bashi ya ginu. Allah ji kan Malam Albani. Allah gafarta mai da rahama. Wallahi tun muna muciya lokacin dan masallacin namu gaba ɗaya bai fi tsakanin fitilan da ake da inda ake nan muke karatun ba. Yake cewa zai wannan zai wa'annan abubuwa ɗin gaba ɗaya. Yake ce mana ku zo mu taru mu gina addini sai mu raya ƙarshen addini ɗin. Mu taru mu gina shi, idan yayi ƙarfi to sai mu zo sai mu kwanta ciki, sai mana komai, ya mana riga, mana komai, ya mana abin da bai kamata. Idan aka gina addinin ya ginu, ya zama akwai tattalin arziki mai ƙarfi, to da wannan tattalin arziki ku samu ƙarfi na siyasa, ƙarfin zartarwa da sauran abubuwa, sai ku ci gaba da abubuwanku. A lokacin sai a ce duk wanda ya wahalar izala shikenan ba zai zauna gidan haya ba, ga estate can, Izala estate misali. Ina fatan fahimci wannan abun. Duk gari eh to malam mai wa'azin ƙasa, majabaki, shugaban ƙungiya, shugaban majalisar malamai, sakatare, wanda ba su da shi ba, ba duka ba, ce gashi nan wani ya mai tabar, sai a ce to ga foundation na marayu, duk ga su abubuwan da za a yi. To amma fa in babu kuɗi wani abu ba za su yi ba, kuma sai an su kuɗin ba zuwa za su yi daga sama ba, sai in an shirya masa ne. Ina fatan fahimta. Da haka maganar haka tattalin arziki kada musulmi su ɗauke ta da wasa. Ina fatan fahimta. Shi yasa an kado Kitabul Amwal na Imam Abu Ubaid, za ga ya kawo hanyoyin da gwamnatocin musulunci suka tara kuɗi. Zamanin sai na Abubakar aka fara samun kuɗi, sai da ya kai ana bi gida gida ana rabawa. Zamanin Umar kuwa la haula wala quwwata illa billah, kowa sai da akan gabi ana abin nan, hadda arias, hadda arias. Shine ya kamata a ba da wani ba a ba wani ba. Hawa ce to kai albashi ya wuce ka ci guda ɗaya, ka ci na kai sahabi, ka na ji ka je Badar, ka ci dan kaza, haka zai ga an gaba mutum kuɗi. Ina fatan fahimta. To Allah dai sa mu dace. Jama'a wannan shine yan nasiha za mu ja nan insha Allah, kuma ana man lokaci ya kore, za mu ja burki a nan insha Allah ta'ala. Sai Allah ya kai mako na gaba, sai dai karatukan wannan satin ya kare ga wa'azozi da nasihohi ko. To Allah sa mu dace. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ya kafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alha al-warith minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.